Hello guys, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo namu na yau. A yau bidiyon mu zan nuna muku yadda za ka yi transfer ɗin kuɗinka daga cikin Opay account zuwa asalin bankinka. So, akwai wanda ya min wannan tambayan cewar ta yaya zai yi kwashe kuɗinsa daga cikin Opay account zuwa cikin bankinsa. To sai na ga cewar ya kamata a ce na ɗan yi bidiyo, ko da a ce ba yawa, ko da a ce ba mai tsayi ba ne, domin na nuna masa ko kuma na nuna ma waɗanda ba su sani ba cewar ga yanayin yadda ake transfer daga cikin Opay account, sannan kuma ka sanya su a cikin bankin ka kai tsaye ba tare da an samu matsala ba. So mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, amma kafin sannan, da Allah idan wannan shine zuwanka na farko, ina da buƙatar ka danna min subscribe, sannan ka danna min alamar ƙararrawa, domin shine zai baka damar samun wasu wato bidiyoyin da nake ɗorawa da zarar na ɗora. So da farko dai zai kasance a ce ka buɗe wato shi Opay account naka. So bayan ka buɗe shi, abu na farko za mu fara ne ta cikin Android phone, wanda yake idan ka kasance kana ɗauke wato da application na shi Opay ɗin, kai tsaye idan ka tashi za ka shiga cikin app ɗin ne kamar haka. So then bayan ka shiga cikin application ɗin ya bayyana ma kamar haka. So abin da za ka yi shine ga guri da aka sanya transfer daidai nan gurin. Nan gurin ɗin nan, to shine gurin da za ka je ka danna kai tsaye. So idan ka je ka danna, gashi nan inda zai kawo ka, gashi nan to Opay account ko kuma to other bank account ko kuma scan QR code. So duk wanda kake so a nan gurin, idan Opay to Opay ne, nashi Opay ne wanda zaka tura naka Opay ne, to zaka zaɓi zaɓi na farko ne. Wannan zaɓin shine zaka zaɓa idan Opay to Opay ne. Idan kuma daga cikin Opay ne zuwa cikin bank account, to shi kuma zaka zaɓi wannan zaɓi na biyun. Idan kuma scanning ɗin QR code za ka yi kamar irin wanda ake na wato Xender haka, kawai kai connection ka tura, so shi kuma zaka zaɓi wannan zaɓin na ƙarshe ne. So daga ciki, tunda za mu nuna yadda ake yin transfer kuɗi ne daga cikin Opay account zuwa wato banki ne, so kai tsaye za mu danna cikin wannan wato zaɓin mu na biyu kenan, to the bank account ɗin nan. So kai tsaye idan ka shiga ciki, abin da za ka yi a nan gurin shine za ka yi selecting ɗin bankin da kake so ka tura mawa waɗannan kuɗin. Nan gurin shine gurin da za ka tura. Nan gurin gashi nan an ce select bank. To dai nan gurin shine za ka yi selecting ɗin bank ɗin da kake so ka tura ma wannan kuɗin. Sannan kuma bari yanzu, to yanzu kai tsaye bari mu danna sai mu selecting ɗin bankin da muke so mu tura ma su kuɗin kenan. Ok, to yanzu like yanzu bari mu nemi kamar Fidelity Bank. Ok, so za ku ga cewar gashi nan ya bayyana, sai ka danna akan bankin da kake so. Idan ba Fidelity bane ba, kowane kalar banki kake da buƙata, so kai tsaye zaka danna ne akan shi. A nan gurin sai ka sanya wato ita account number ta shi wannan Fidelity Bank wanda zaka tura mawa kuɗin kenan. Ok, to bari mu sanya account number a nan. Ok, so za ku ga cewar gashi nan kai tsaye za ku ga ga sunan mai account ɗin nan ya bayyana, ga account number nan shi ma gashi nan ya bayyana kamar yadda kuke gani. Ga sunan mai account number nan, gashi account number da muka sa a sama. So shikenan, nan gurin kuma sai mu zo sai mu sanya amount a daidai nan gurin. Abinda za mu sanya kenan. So ok, yanzu amount ɗin da muke so mu sanya, bari mu sanya ₦4,000. So kawai idan ka tashi, ra'ayinka ne ka sa remark, ka ɗan yi description a ƙasan nan, to kawai za ma ka iya zuwa kawai kai tsaye kai confirming kamar haka. So idan ka danna confirming, gashi nan za su nuna maka cewar bayan ka yi transfer ɗin waɗannan kuɗin ₦4,000, gashi nan abin da zai rage ma a cikin account ɗinka, wallet, gashi nan zai kasance ₦6 ne haka da sauransu waye waye. So kai tsaye abin da za ka danna, sai ka danna kan wannan shi payment kenan. Gashi nan wannan payment ɗin shi za ku zo ku danna kai tsaye, to sai ka danna shi kamar haka. So idan ka danna shi kamar haka, kai tsaye zai kai ka pin ɗin da ka saita a cikin Opay account ɗinka, za ka zo ka sanya shi ne a nan gurin. So kai tsaye bari mu sanya pin ɗin. So gashi nan kai tsaye mun sa pin ɗin, zai tafi directly. So successful, gashi nan transfer da muka yi ya riga ya shiga. Idan kuka duba gashi nan za ku ga cewa transfer successful, gashi nan ya yi done, gashi nan the received account is expect to menene to menene credit with. So kai tsaye ga kuɗi nan sun shiga cikin account. Yanzu idan ka shiga kai cikin balance za ka gan shi.
So wannan ita ce hanya mai sauƙi da zaka je kai transferring ɗin kuɗinka a ciki. Sannan kuma kar ku manta da akwai reward da ake karɓa kullum na ₦10 ne a cikin account. Kar ku manta da shi a cikin shi wannan wato OPay account ɗin. Shine daidai nan gurin, shi kuma zaka danna inda zaka zo kana karɓan shi. Daga nan kawai da ka tashi karɓar reward ɗinka, so kai tsaye idan ka tashi zaka danna wato kan wannan reward ɗin, gashi nan, kaga nan a home kake. So idan ka tashi, abin da zaka yi shine sai ka zo ka danna kan wannan shi reward ɗin, gashi nan. So idan ka danna kai tsaye ka shiga, za ku ga cewar gashi nan, idan kullum kana shiga kana ɗan taɓa ₦10 goman nan, za ka ga suna baka kuɗi a ciki. So in kuka shiga za ku ga, in kuka shiga ga alamun nan gurin saman cashback ɗin nan, za ku ga cewar ga alamun wata ₦20 nan. So na kwana 2 ne kenan za kana taɓawa, wanda yake cewar idan sun taru za ka iya zuwa ka sai data ko kuma ka je ka sai katin da za ka yi kira. So ko ma menene za ka iya ɗaukar su ka yi amfani da su. Sannan kuma idan ka sai kati za su iya baka cashback na ₦3. Sannan idan ka sai data shi ma za su iya baka cashback na ₦3 shi ma. Ya danganta da yanayin yawan katin da ka siya gaba ɗaya daga cikinsa. So a nan ne na kawo muku ƙarshen wannan bidiyon. Da Allah idan kun ji daɗin wannan bidiyon, muna da buƙatar ku danna mana like. Sannan kuma idan kuna da abin cewa ta kan wannan bidiyon, so za ku iya yi mana magana a cikin comment section. Sannan wanda bai danna mana subscribe ba, ya taimaka ya duba ya danna mana subscribe domin ƙara samun wasu sababbin update da za mu na ringa ɗorawa akai akai. Mun gode sosai.